Taskar Gizago ke farin cikin gabatar muku da littafin Zinatu Matar Gwamna, wallafar ne Bashir Yahuza Malumfashi, kuma a yanzu haka nake tare da ku a wannan lokaci. A baya mun tsaya ne daidai inda aka ce ta ɗan sarara da magana lokacin da ta ankara da Zinatu ta naba ta kasa furta ko kalma ɗaya. Dalili kenan ya sanya ta ci gaba cewa yanzu kuma za mu ci gaba, ku biyo mu. Ya kamata ki tuna da rayuwar ƙawar nan tamu Gajala wacce muka yi kwaleji tare. Idan kin tuna, a yi ta samu matsala ne da iyayenta bayan mun gama karatu. Irin wannan gigin ne ya kwashe ta ta shiga duniya ta kama karuwanci. Sai da ta kwashe shekara 3 cir ba tare da an ƙara jin ɗuriyarta ba. Sai dai daga bisani aka kawo wa iyayenta gawarta. Ta mutu a sanadiyar farmakin da aka ce wai 'yan sanda sun kai wa samarinta waɗanda aka yi zargin cewa 'yan fashi da makami ne. Gurin ba ta kashi da su aka harbe ta, kin ji yadda wannan rayuwarta ta ƙare. Balaraba ta ankara da yadda Zinatu ta zaro idanu saboda mamaki. Ba ta sarara ba sai ta ci gaba da yi mata nasiha. Don haka, bari in tambaye ki, tsakaninki da Allah kina son irin wannan rayuwa ta same ki? Ko irin wannan ba ta same ki ba, ki tuna da cewa zaman fasikanci zaki a bariki. To ribar me zaki samu kenan a irin wannan wulaƙantattar rayuwa? Bayan Zinatu ta ja wani goron numfashi ta nisa, sai ta dawo cikin hayyacinta. Lallai Balaraba kin cika mai ƙaunata. Wallahi na ji daɗin wannan hangen nesa naki, kuma na gode. Allah ya bar zumuncinmu. Sai ki ci gaba da taya na addu'a, Allah ya yi mana mafita ta alheri. Yawwa ƙawata, ko kefa? Haka nake son ganin mutuniyar tawa. Daɗin ilimi kenan, ba kawai mu riƙa bin son zukatanmu ba. Kuma wani abu da nake son ki fahimta shine, ita rayuwar nan ta yau da kullum ta ɗan adam shi'uma ce. Duk abin da mutum ya zaɓa wa zuciyarsa haka yake zuwa masa. Don haka ki saki ranki, kwantar da hankalinki, ki bar wa Allah zaɓin al'amarinki. Za ki sha mamakin sakamakon da zai biyo baya in Allah ya yarda. Wallahi yanzu ne ma na ƙara gane bayaninki dalla-dalla, ko da yake na san da haka, amma shaiɗan ne ya durfafi karkatar mana da tunani. Amma sai godiya ga Allah da ya kawo mana ke a wannan lokaci. Da ba ki zo ba, da ban san yanayin da zan samu kaina ba. Kuma ya kamata ki ƙara gane wani abu, in ji Balaraba. Wani malami ya taɓa gaya mana cewa idan nasara za ta riski mutum, zai ta gamuwa da ƙalubale iri-iri. Idan ya daure babu shakka zai canji na ƙwarai. Kuma idan kin yi nazari, ai wannan fassarar wata aya ce ta Alƙur'ani mai girma wadda ke cewa dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Hakika dukkan tsanani yana tare da sauƙi. To wannan zance dutse ne, domin dukkan rayuwar nan gaba ɗayanta hawa ce da sauka, baƙi ne da fari, nasara ce da rashin nasara, faɗuwa ce da miƙewa. Allah ya yi mana jagora. Amin ‘yar ƙawalliya, wannan karon Zinatu har dariya take gami da tafa hannun ƙawarta. Suna cikin wannan zance nasu sai ga Murtala ya shigo ɗakin bayan ya yi sallama. Riƙe a hannunsa wani ɗan faranti ne wanda ke cike da gyaɗa amaro. Anti, gashi Tabawa ta ce in kawo maki ki ba baƙuwa, in ji yaron a lokacin da yake miƙa mata farantin gyaɗa. Kai, amma na gode wa inna da wannan kyauta, kamar ta san na kusa tambayar ke gyaɗan nan, in ji Balaraba. Ke dai kamar an yi maki sammu da gyaɗa. Ko ma sammu aka yi mani babu damuwa, in dai da gyaɗa ne, na amince. Ke kuwa wa zai ƙi iyayen garɗi? Gyaɗa mai sihiri, a ɓara a ga biyu, a murza a ga huɗu, a hura a ga guguwa na tashi, a tauna a ji garɗi-garɗi, a haɗe a saurari ikon Allah. Gyaɗa kenan, ba domin kin yawa ba, da sai 'ya'yan sarki. Murtala kuwa mai zai yi ba dariya ba, ya tsaya kawai yana ta ƙyaƙyatawa.
Musamman da ya ga Balaraba ta taƙarƙare tana yi wa gyaɗa kirari kamar wata sanƙira. Ganin yadda take son gyaɗar nan, sai Zinatu ta samo leda ta zuba mata don ta tafi da ita gida. Dama ita gyaɗa ba damun ta yi ba, ta ma canfa ta, domin a cewarta idan ta ci gyaɗa ƙurajen sha'awa ne ke cika mata fuska. Bayan sun ɗan ƙara ɓata lokaci suna hira, sai Balaraba ta ƙudur aniyar tafiya gida. Zinatu kuwa ta bi ta zuwa waje domin yi mata rakiya. Bayan sun fita daga ƙofar zaure ne suka ci gaba da tafiya, suna ci gaba da taɗinsu kamar yadda suka fara. Sun kawo daidai bakin titi inda nan ne za su rabu. Maimakon Zinatu ta juyo zuwa gida, ba ta yi haka ba, sai da suka sake share minti 15 a tsaye suna tattaunawa. To ni dai kin ji shawarata, ki yi ƙoƙarin yin istihara, ki ba Allah zaɓin al'amarinki. Idan yin auren ne alheri, zai kawo maki mafitar da za ta zama natsuwa a ranki. Idan ko akwai rabon ki fara aiki kamar yadda kike so, duk dai Allah almusawwir ne, zai iya zaɓa maki mafi dacewar al'amari. Kuma ba sai na tsaya jaddada maki addu'o'in da ake yi na istihara ba, kin san su, kin iya su kamar yunwar cikinki. Don haka sai kawai wai bagwari ya yi toshi, kin ga tafiyata. Balaraba ta kama hanyar zuwa gidansu, ita kuwa Zinatu ta jiyo zuwa gida. Da safe ne misalin ƙarfe 7 daidai, Mamman Abu Mamman ya isa ofis ɗinsa. Duk da cewa ya kamata ne ya je ofishin da ƙarfe 10, amma al'amarin Zinatu ya sanya ya zaƙo ya isa da sassafe haka, musamman domin ya gana da abokinsa da ke zaune anguwa ɗaya da ita. Jiya dai ya yi ne wajen gyaran motarsa, Allah ya taimaka an gyara, duk da cewa ta ci masa kuɗi daidai gwargwado. Godiya ga abokinsa Malam Babandi wanda ya ranta masa wasu daga cikin kuɗin. Inda saurinsa ya kusa haihuwar nawa shine ya isa ofishin, amma bai ga ko ƙewar Mudi Salisu ba, domin kuwa bai iso ba. Wannan dalili ne ya sanya ya samu kansa cikin gaƙuwa da ƙosawa. Dalili kenan ya sanya ya shiga nazarin labarin da Malam Babandi ya gaya masa game da Zinatu. A duk tattaunawar da suka yi jiya, ya gane cewa lallai Zinatu yarinya ce ta ƙwarai, musamman ma shaidar halayenta da shi abokin nasa ya yi. Wani babban abin da ya burge shi shine yadda ya samu labarin cewa ita haziƙa ce a makaranta, musamman ma ya ji cewa ta fita da kyakkyawan sakamako a jarabawarsu ta ƙarshe. Ga dukkan alamu dai na samu matar aure. Bai san lokacin da ya furta wannan kalamin ba shi kaɗai. Na'am, yallaɓai, magana kake? Wani masinja ne ya zo giftawa kusa da teburinsa ya yi masa wannan tambayar, ya yi tsammanin ko da shi yake magana. A'a, ya haƙuri, ba magana nake ba. Ka dai ji kamar ina magana ne, ko kunnenka ne ke zagi? Ya murtuke fuska don kada ya ba masinjan nan kafar amincewa da cewa ya ji shi yana magana shi kaɗai. To yallaɓai, in ji masinjan lokacin da ya sanya kai ya fita daga ofis ɗin nan. Mamman ya ɗau ya dukar da kai yana ta duba shafukan jaridar Tabarau wacce take aje a teburin tun da sanyin safiya. Ƙoƙari yake ya karanta wani labari, amma hakan ta faskara saboda tunanin Zinatu. Lallai ina ganin ƙarshen zaman gwagwarci ya ƙare daga yanzu. Muddin dai na samu wannan yarinya ta amince mani, babu shakka zan aure ta. Ya ci gaba da tunaninsa, dama yana shan tsiya da zolaya daga abokan wasansa. Suna ce masa ya zama yayan zaure tunda ya kasa yin aure. Da farko zuciyarsa ƙuna take idan ana yi masa gorin rashin aure, amma daga baya ma sai ya dake. Amma yanzu kam ya fara amincewa da kalaman abokan nasa, musamman da suke cewa zaman kaɗaici matsala ne. Bai tashi amincewa da haka ba sai da al'amarin Zinatu ya faɗo masa a yanzu. Gashi da al'amarin yana neman zama masa alaƙaƙai. Masu saurare, yau ma a nan za mu ɗiga aya a wannan mashahurin littafi na Zinatu Matar Gwamna, sai kuma ranar Laraba idan Allah ya kai mu. Ku yi subscribe, ku danna ƙararrawa domin ci gaba da samun shirye-shirye masu armashi A tashar nan tamu ta YouTube ta A Taskar Gizago.